Babin tadalisi kenan, wato a nan wato nau'i na 14 daga nau'o'in ilimin hadisi. Wato shi yana da dangantaka da nau'in da ya kare, shine an ana wanda a can an yi bayani ne akan ana. To saboda su da masu tadlisi ma sukan yi amfani da an an ɗin nan wajen ruwaito abu wanda ba su ji ba, don su nuna kamar sun ji. To
تدليس الإسناد أن يروي عن أشخاص ما لم يحدثه بأن لا في لفظه تعالى عن وأن وكذا إلى أن يروي ما لم يسمع به ولو تعالى.
Mm.
ومنه أن يسمي الشيخ فقط.
Wa minhu an yusammiya shayha faqat.
ومنه أن تكون به الأداة مطلقا فقط. منه عدم وكذا أن يذكر حدثنا وكله كله ذم وكيل بل جرى فائدة ولو بمرة مضى.
To
ومن قبول.
to kwata shi nan. To
تدليس الإسناد.
tadalisi ya kasu kashi biyu, bari wasu ma suka ce ya kasu kashi uku. Akwai tadalisul isnadi, akwai tadalisul shuyuhi, akwai kuma na ukun tadalisul taswiyati, wanda malamai suke cewa ya fi kowanne muni. Wasalisul asharu taswiyati hasfu laga muktanatin bil sikati, ya fi kowanne muni a tadalisi. A tadalisul isnadi, to shi na farkon abin da ake kira tadlisi na isnadi, abin da ake kira taslidi na isnadi,
نعم. أن يروي عن معاصر
wato dole a wajen ai nakalu, ba za a ce tadlisul isnadi ba, sai dai tadlisulis mustaf'ilun. Isnadi, tadlisi na isnadi bi an yarwaya an mu'asirin, shi mai ruwa ya ruwaito daga wanda yake ya haɗa zamani da shi,
ما لم
abin da bai faɗa masa ba, ya ruwaito abin da bai faɗa masa ba.
أن يأتي بلفظ
Shi ne ta fuskar ya zo da lafazi da zai nuna kamar ya karɓi hadisin a wajensa, kamar ya ruwaya da an fulani, alhali sun haɗa zamani da fulani ɗin, tayi a ce ya karɓi hadisin daga wajensa, amma kuma bai karɓa a wajen nasa ba. To irin wannan shi ake kira lisul isnadi.
وأن
Ko anna fulanan ƙala,
وكذا
haka nan ƙala fulano, alhali bai faba daga gare shi. To duk wannan na sigogi ne da masu tadlisi na isnadi sukan yi amfani da su.
وقيل
Wasu malaman suka ce abin da ake kira da tadlisi na isnadi
أن يروي ما لم
shine ya ruwaito abin da bai ji ba minhu daga gare shi, ya ruwaito daga wanda bai ji shi ba,
ولو تعاصر.
lam yajma'i, ko da bai haɗa zamani da shi ba. Shi yasa bisa wannan kenan zai zamo tadlisin ya ƙara faɗi. Ya haɗa da inda ya ruwaya ma daga wanda ba su haɗa zamani ba, amma kuma ya kawo ruwa da sai da cewa kamar da ya karɓa ne daga gare shi kai tsaye, to sai a ce dai ya yi tadlisi. Wajen wasu malaman suka ce wato wani ma za a ce ya yi tadlisi. To
ومنه أن يسمي الشيخ فقط.
yana daga nau'o'in tadlisi na isnadi a ce ya ambaci sunan malamin nasa kaɗai ba tare da ya faɗi wata siga daga sigogin karɓo ba. Kamar misali yana da malami mai suna Hammadu, Hammadu ɗin yana ruwa daga Salamatu, to ya ce Hammadu an Salamata, ko Hammadu kala haddasana Salamatu, bai faɗi kafin Hammadu haddasana ne ba, ko an ko kala ko menene, ya shafe dai wannan kawai sai ya kawo sunan.
قطع به الأداة.
Wannan wato shi ake kira tadlisul qadi, akan kira shi tadlisul qadi. A bihil adbur laqan sakat adatin tana wato kalmar da ake amfani da ita don a nuna ruwaya tana saraya a irin wannan nau'i na tadlisi. An tsare da kalmar da ake amfani da ita don nuna ruwaya.
ومنه
Wato shi yasa tadlisul qad'i nau'i ne cikin tadlisul isnadi.
Ibn Hajar al-Asqalani shine ya fara sa masa wannan suna, cewa irin wannan za a kiransa tadlisul qadi ne a littafin da ya akan masu tadlisi. Akwai littafin da ya akan masu tadlisi wanda kafin shi an yi littattafai da yawa akan masu tadlisin, to shi da ya yi littafi akan masu tadlisin. Misali kamar yadda Ali ibn Hashram ya ruwaito cewa wata ran muna ne a wajen Sufyan ibn Uyaynata, sai ya ce da mu az-Zuhriyu, sai aka ce oh, ka karɓi hadisin ne a wajensa? Sai ya shiru. Sai ya sake cewa az-Zuhriyu, sai wanda suke wajen suka ce ah, to malam ka karɓi hadisin ne daga Zuhri din kake kiran sunansa? Sai ya ce a'a, gaskiyar lamari hadisin nan ma ba a wajen Zuhuri na karɓa ba, ba ma a wajen wanda ya karɓa a wajensa ba. Hadisin nan Abdulrazzaki ne ya faɗa min shi, shi kuma ya karɓo daga Ma'amaru, Ma'amaru kuma daga Zuhuri. An san Sufyanu ibn Uyayna ya karɓa daga Zuhuri, amma kuma ya karɓa daga almajiran Zuhurin, ya karɓa ma kuma daga almajiran almajiransa. Kama a nan ya karɓa daga almajiran almajiransa ne, ya karɓa daga wato Abdulrazzaq mai musannif, malamin nan babba wanda ya yi wafati 201. Shi kuma Abdulrazzaq ya karɓa daga Ma'amaru, ɗaya daga cikin manyan malaman Yaman a hadisi, wanda ake cewa hadisin da Ma'amaru ya ruwaito da Hammam ibn Munabbihin daga Abi Huraira, to wannan isnadin ya fi kowanne isnadi a wajen mutan Yaman. Yace to a wajen ni a wajen sanaji. To haka Hakim ya kawo wannan hadisin. To kaga wannan an samu tadalisul qad'i ne. In ba dan wanda suke wajen gaban Sufyanu ne na taba, manyan malamai ne su ma na hadisi da suka yi maza suka ɗago shi, kaga da ta yi sai ya kai sai ya faɗa har ƙarshe ya ɗauka ko ya karɓa ɗin ne daga Zuhuri, tunda akwai hadisan da ya ruwaito daga Zuhuri ɗin, ya yi ruwaya daga Zuhuri ɗin. To
نعم.
to wa minhu adafun, akwai a cikin nau'o'in tadalisi wanda ake kira tadalisul adafi, shi ma dai nau'i ne na tadalisul isnadi. Shi ma tadalisul adafi nau'i ne daga cikin nau'o'in tadalisul isnadi.
نعم. وكذا أن يذكر
To haka nan ma kuma wato shi tadlisul adafi shine ya ruwaito daga malamai biyu ko fiye da biyu daga cikin malamansa abin da yake sun ci daga malami, su din sun karɓa a wajen malami ɗaya ne, kuma daman duk sun karɓa a wajen su, amma shi gaskiyar lamari ya karɓa hadisin ne a wajen ɗaya daga ciki ba wajen su biyun ba. Misali yana da malamai guda biyu, da Zaidu da Amru. Zaidu da Amru ɗin nan duk suna ruwaya daga Bakaru. To amma wannan hadis da Zaidu da Amru duk sun karɓe shi wajen Bakaru, illa iyaka shi ya ji ne kawai daga wajen Zaidu, bai ji daga Bakaru ba. Sai ce haddasana Zaidu wa Amru kala haddasana Bakaru. To kaga wannan sai a ce yayi tadlisul adafi, saboda ya nuna yadda ya kawo magana ya kamar ya karɓa hadisin wajen Amru, alhali shi ya karɓa ne wajen Zaidu, Zaidu daga Bakaru. An san Amru ma ya ruwaito hadisin wajen Bakaru, amma shi din da ya kawo bai karɓa hadisin wajen Amru ba. To irin wannan sai a ce an samu tadlisul adafi, shi ma nau'i ne daga cikin nau'o'in tilisin isnadi. To wakaza haddasana, haka nan ya ambaci haddasana. Ya misalin wato shi inda aka sami tadlisul arifin, abin da Hakim Abu Abdullah ya kawo a littafin sa Ulumul Hadis, ya ce almajiran Hushaimu, Hushaimu yana cikin manyan malaman hadisi, amma kuma gwanin tadlisi, ya iya tadlisi, in ya tashi sai ya kawo ya fara a ga kamar ya karɓa ma wajen malamin da ya kawo. Sai suka ce to yau wajen malam dabarar da zai dai mana tadlisi sai mun dago shi, ba za mu karɓi hadisi nasa wanda yake da tadlisi a ciki ba kafin ya fito. To da ya fito ashe ya gane, ya gane. Da ya tashi sai ya kawo hadisi ya ce haddasana Husainu wa Mugiratu an Ibrahima.
Sai ya kawo musu hadisai da yawa da wannan isnadin, haddasa Husainu wa Mugiratu an Ibrahima. Sai da ya gama ya ce, to yau ne muku tadlisin? Sai suka ce, a ai ba kai mana ba. Sai ya ce, ai yau karatun naku ne bai kai ba, ai ne muku ba ƙoƙari kuke sai kun kai ba, ai ne muku duk abin da na faɗa muku cewa na karɓa wajen Husainu, to gaskiya ne na karɓa wajen Husainu, wato Husainu mai haya ƙarami da sadi da ya da nu'ara Husainu, ba mai sun ba ne ba Husainu ba. Amma duk mukiratun da na dora muku a kai na ta da sana Husainu wa mukiratu, to mukiratun nan duk hadisan nan da na faɗa ba ɗaya da na ji a wajensa, amma dai na san ya ruwaito hadisin, shi ma ya ruwaito hadisan daga Ibrahimu, amma ni dai ban karɓi ɗaya daga cikinsa a wajensa ba. Yasa ƙoƙarin da kuke sai kun kai ba ku kai ba, an muku tadlisa. To ga wakaza haka nan kuma akwai daga nau'o'in tadalisi na isnadi wanda ake kira tadalisul hasbi. Tadalisul hasbi shi kuma ana kiransa tadlisul hasbi. Shi yasa ƙarƙashin nau'o'in tadlisin nan na isnadi akwai rassa da yawa. Ga shi tadlisul kari an kawo, ga tadlisul adafi an kawo, ga kuma tadlisul hasbi wanda za a faɗa yanzu. To an yi kura haddasana shine ambaci lafazin haddasana shi malamin wa fasluhul isma dara, alhali rabewa da sunan in ya ce haddasana sai an ɗan jima kaɗan sannan ya kawo sunan. Wato rabewarsa sunan ɗara ya zamo ta amku, asali ɗa'a ne, asali ɗara'a ne, kamar yadda aka ce wato Muhammadu ibn Sa'idin ya ambata wato daga Abu Hafsin Umar ibn Ali al-Muqaddami cewa shi Abu Hafsin ɗin nan gwanin tadlisi ne. Yadda yake tadlisin nasa yakan ce sami'tu sai shiru, sai an jima kuma sai ya kawo maganar ce shafunu wata masalan ko al-A'mash, ko kuma ya ce haddana sai shiru, sai an daɗe sai ce shabunu Urwata. Alhali shi ba daga shabunu Urwata din ya karɓa hadisin ba, ya karɓa daga wani ne, daga wani daga shabunu Urwata, amma sai shafe saura. Amma in ya shafe su din sai wani shiru kamar da a ce ya faɗe su. To dukkan nau'o'in nan na tadlisi na isnadi zargi ne, ma'ana mazmumun nan masdarin an kawo shi ana nufin sunan maf'uli. Akwai nusa wadda take wa kulluhu zumma zumma, dukkan nau'o'in nan na tadlisi an zarge su. Akwai kuma nusar yadda ka faɗa wa kulluhu zammu.
وقيل بل جرى
Yana cikin wanda suka isa matuƙa zargin tadlisi malamin nan babba wanda ake masa kirari da cewa amirul muminin fil hadisi. Amirul muminin fil hadisi shine Shubatu ibn al-Hajjaji wanda ya wafata hijira ta 160. To Imami Shafi ya ruwaito daga gare shi cewa ya ce da tadlisi da ƙarya ai duk tafiyar su ɗaya. Da tadlisi da ƙarya ai duk tafiyar su ɗaya. Gundaru kuma ya ruwaito daga Shubatu da ya cewa ai tadlisi ni a wajena ya fi muni fiye da zina. Yace ai wallahi in haɗo daga sama ya fi soyuwa zuwa gare ni daga a ce na yi tadlisi. Daga a ce na yi tadlisi. To wakila wasu malaman suka ce bal jarah fa'ilahu, bari yin tadlisin yana suka ga mai aikata shi, bari wanda ya aikata shi ma sai a daina karɓa hadisinsa gaba ɗaya.
ولو بمرة ولا.
Ko da sau ɗaya ne aka kama shi ya yi tadlisin, to sai a ce ba a karɓi hadisinsa ba. Wannan akan haka wasu malamai daga malaman hadisi da fuqaha masana fiqh suka tafi a kansa. Amma da yawa daga malamai suka ce a'a, hadisin mudallisi wanda aka tabbata yayi tadlisi shine za a je masa kayansa, amma wanda bai tadlisi ba an tabbatar da ji a cikinsa to wannan za a ɗauka, ba za a ɗau, ba za a jefar da shi ba. To.